Su kuma mutanen da ba na kirki ba, me suka yi, wani irin aiki suka yi, Allah maɗaukin sarki ya la'ance su, ya nisanta su daga rahamarsa, don mutum ya nisanta daga irin waɗannan ayyuka. Littafin da muka ƙarrara za mu karanta shine Nurul Yaqin, kamar yadda muka yi bayani a cikin muƙaddima da ta gabata.
Ka gane mu shige hannun ka sa hannunka ya gaji ko?
Nurul Yaqin buge-bugen shi yana da yawa, za ku ga nusakh ɗin da suke hannunmu daban-daban. Saboda haka nuska ɗin da muka saya, da aka sayo mana, wacce ita ce mafi yawa a hannu, to ita ce mu'tamada, ita ce za mu dogara da ita. Don za ka ga wata nuska ɗin akwai muƙaddima guda biyu, uku, huɗu, har muƙaddima guda biyar, saboda an buga ta daban-daban. To wannan ba zai ba mu dama kowace mu karanta ba, amma wannan da yake hannunmu shi za mu duba. Muƙaddima guda ɗaya ce, a guda biyu ne kawai: muƙaddimatin nashir wanda da ita za mu fara, sai kuma muƙaddimatul mu'allif. Bi iznillahi ta'ala za mu fara da muƙaddima ta annashir wanda ta fara daga shafi na 5. Ya rubuta muƙaddima, haka ne ko? Kamar yadda muka faɗi yadda za mu dinga karatun shi wannan littafi, za mu karanta shi, bayan mun karanta abin da yake buƙatan ƙarin bayani sai mu ƙara bayani. Abin da ya kawo shi ne yana akwai aya ta Alƙur'ani, to za mu tambaye ku ku kawo ayar Alƙur'ani ɗin, sai ya zama an rubuta a jikin shi. Sa muka ce kowa ya zama yana da nashi nuska ɗin, ba nuskar da za a ajiye ba. Amma idan ka yi ta'aliki a jikin nuskar da take ta waƙafi ce ta masallaci, kaga ai da yadda za a yi ta'alikin kai ba zai maka amfani ba, dan gobe watakila ba wannan nuskar za ka ɗauka ba, wani ne zai ɗauki wannan nuskar, amma ta'alikin ka zai amfani wa wani idan ya ɗauka yana karantawa. Minti 50 kawai za mu dinga karatun, saboda haka Malam Nasiru sai ya kiyaye da lokaci. Daga lokacin da muka fara, in kai minti 50 kawai za mu tsaya. Don haka in akwai tattaunawa ko tambayoyi ko kuma ƙarin bayani da wani zai yi, sai mu rage kamar minti 10 kenan, saboda a tattauna na minti 10 ɗin, insha Allah ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce muqaddima. Kowane abu da za a yi sai ka yi masa shimfiɗa. Duk abin da za ka sani da ake yin shi a duniya, to in ba a masa shimfiɗa ba akan samu tasgaro a cikin wannan abin. Saboda haka ko Alƙur'ani mai girma in kuka lura, sai Allah ya mana shimfiɗa, ya mana talhisin wato dukkan abin da yake so ya faɗa mana a cikin Suratul Fatiha. Saboda kan ka karanci Fatiha daga farkonta har ƙarshenta, kaman ka gama da dukkan Alƙur'ani ne. Duk abin da Allah yake so ya faɗa a ciki ya faɗa a cikin Fatiha. Malam ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin allazi arsala rusula bi da'wati tauhid. Allahu akbar. Godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Al'alam kullama wallah, duk wani wanda yake ba Allah ba ne sunan shi alam. Sai ya ce to amma ubangijin wanne? Allazi arsala rusula, shine wanda ya aiko da manzanni ɗaya bayan ɗaya, ya dinga jero su. Wasu manzannin sun yi zamani a lokaci guda, wasu kuma zamaninsu ya sha bamban da shauransu. Da me ya turo su? Bi da'awatit tauhid. Da'awarsu gaba ɗaya guda ɗaya ce. Dukkan annabawa da manzanni, da'awar da Allah maɗaukin sarki ya turo su da ita ƙwaya ɗaya ce. Me yasa ya turo su da'awar? Don kaɗaita Allah shi kaɗai. Li hidayatil bashar, domin shiryar da bashar, shine ɗan adam. Wa ikhrajuhum min adh-dhulumati ila an-nur, da fitar da su daga dubban wato abubuwa na zalunci. Zulumat an kawo shi jam'i a nan, annur an wahada shi, saboda gaskiya ƙwaya ɗaya ce, Allah ɗaya ne, aƙidar da ake so a wahada Allah ƙwaya ɗaya ce, amma zalunci ya sha bamban. Akwai zulumati shirk, wanda ita ce a'ala zulm, ita ce tafi kowace wato girma a cikin zalunci. Ya bunai la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Haka bawan Allah Luqman yake wa ɗansa wasiya. Don haka zalunci shi yafi kowanne girma. Akwai zulumatul kufur, akwai zulumatul shirk, zulumatul bid'a, akwai zulumatul kaba'ir, akwai zulumatul hawa, akwai zulumatul zulumat suna nan da yawa. To Allah maɗaukin Gwanan annabawa da Allah maɗaukin sarki ya turo su dukansu kuma da'awarsu guda ɗaya ce. Allah maɗaukin sarki ya fara da annabi Nuhu. Allah ya fara da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wane ne zai iya kawo mana ayar da ta yi magana akan annabi Nuhu? Wane ne? Ai wanda zai yi magana ya ɗaga hannu in gan shi, sannan ba shi izini, sannan ya magana. Na'am. Na'am. Walaqada arsalna nuhan. Na'am. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi. A'a, suratul a'raf. Saboda wancan a wannan an jero mana su wajen annabawa guda shida a jere ko bakwai suna tafe. Yayi kyau wannan da ka kawo tana da kyau. Amma Allah madaukakin sarki yana cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi an ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Haka ne ko? Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi. Abinda aka Allah ya ɗauko me ya ce? Qala fa qala ya qaumi ibudullaha, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Annahyu wa madha wal isbat. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Sannan a gaba kuma sai Allah ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Sannan a can ya ce wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya. Haka nan kuma har yanzu Allah madaukin sarki yana faɗa wa ila madayana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila madayana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Haka nan dai daga ƙarshe sai Allah ya dunkule, maimakon ya bayyana su ɗai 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 har Annabi Musa har aka kawo, domin kusan surar da kan Annabi Musa da aka fara, sai da aka je har kusan ƙarshen surar tarihin Annabi Musa ake bayarwa. Amma daga ƙarshe sai Allah maɗaukin sarki ya ce walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha. A'a, me ayan ta ce? Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. Sannan Allah ya ce fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Kenan da'awar annabawa gaba ɗayanta da'awa ce ta tauhidi, kaɗai ta Allah da bauta. Saboda haka malam bai yi kuskure ba da ya ce Allah maɗaukin sarki ya turo annabawa da da'awa ta kaɗaita Allah da tauhidi da kuma fitar da mutane daga dukkan zalunci zuwa haske guda ɗaya. Wa arsala Muhammadan sallallahu alaihi wasallama khatiman li ha'ula'ir rusul alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukin sarki kuma ya cika wato wayannan annabawa, wayannan manzanni, ya cika su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikamakin annabawa, shine dan autansu, shine na ƙarshen su, kuma shine yafi kowa daraja a cikin su. Saboda haka al'ummar annabi Muhammad ta fi al'ummar kowa, dukkan annabawa. Wannan al'umma ta fi shauran al'umman daraja. Ashe ya ishe ka abin alfahari ka samu kanka a cikin al'umman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka samu kanka a cikin masu imani da Allah maɗaukin sarki, ka samu kanka a cikin masu nanike wa sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me ke nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa? Akwai aya cikin suratul Ahzab ko? Wa zai karanta mana ita? Na'am. Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kasance uban kowa daga cikin ku ba. Kowa san kissar, wanda za mu zo kan kissar idan muka shiga cikin tarihin gadan-gadan, za mu ji yadda kissar take tsakanin shi da Zaidu. So ba nan ba wurin faɗan kissar ba ce.
Amma almuhim, Alqur'ani ya bayyana mana a shahid shine walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Sa'annan manzon Allah ibadarsa da ya zo mana da ita, addinin da ya zo mana da shi shine cikamakin dukkan addinai. Don haka ba wani addini da zai ragu a bayan ƙasa in ba addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya karɓi wannan addinin. Saboda haka shine khatiman li haula'i rusul alaihim assalam, waja'ala dinahu khatimatul adyan. Wa hadha ya'ni anna al-islam huwa ar-risalatu al-amma li jami'i madha? Li jami'in nas. Na'am, wannan shine Allah madaukin sarki yake bayyana mana: qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Dukkan annabawa an aiko su, an musu iyaka da al'umman da aka turo su zuwa gare su. In ka ɗauki Annabi Isa, iyakacin Banu Isra'ila kawai aka turo shi. Ranar malam yana karatu ana yana ce mana wasu annabawan da aka turo su gaba ɗayan jama'ar su gaba ɗaya ba su wuce mutanen anguwan sarki ba, amma an turo musu annabi, kuma iya su aka turo wannan annabin. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an turo shi ga dukkan halitta gaba ɗaya. Shi yasa a nan ayat ta ce qul ya ayyuhan nasu, ba a keɓance waɗansu ba, inni rasulullahi ilaikum jami'an, da mutanenku da aljannunku da fararenku da baƙaƙenku da jajayenku da koma wane iri ne. Don haka Allah ya turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Saboda haka shine cikamakin annabawa fi kulli zamanin wa makanin ila an yarisa Allahu al-arda wa ma alaiha. Me yasa malam ya ce wa ma alaiha, bai ce wa man alaiha ba? Mun riga mun san ma aikin da take yi, man kuma aikin da yake yi. Ma tana amfani da marasa hankali, man kuma tana amfani da ukala. To me yasa aka yi ambatan ma wa ma alaiha, ba ce wa man alaiha ba? Tunda dai an turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sakalaini, mutum da aljan, su za a wa hisabi, su za a wa bincike akai. To amma nan sai aka kawo wa ma alaiha. Akwai wani wanda yake da tunanin me yasa aka yi an rinjayar domin a rinjayar da dukkan wayannan. Saboda haka ma min shay'in illa wa yusabbihu bihamdillah bihamdi rabbih walakin la tafqahuna tasbihahu. Duk abin da ka sani bawa ne na Allah, amma mu wanda aka wajabta mana shine mutane da aljanu. Amma shauran ibadarsu ba ibada ce wacce Allah zai ba su lada ranar tashin kiyama ko kuma ya hukunta su da shiga wuta idan ba su aikata ba. Saboda haka amma dai don a rinjayar a nuna komai da komai mulkin Allah ne, kuma komai da komai yana biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatta dutse, kamar yadda za mu je a cikin tarihi. Hajarun fi Makka yusallimu ala Rasul sallallahu alaihi wasallama, dutse yana wa Annabi sallallahu alaihi sallama. To saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ƙaramin wato mutum ba ne da Allah madaukakin sarki ya kawo mana shi. Don haka wannan ibada tashi ta zama gaba ɗaya ita ce ibadar da Allah ya yarda da ita, kuma ta yarda da wannan ibada ce ta dace da kowane zamani da kuma kowane lokaci, har Allah ya gaje ƙasarsa da abin da ke cikin ƙasar gaba ɗaya, sawa'un mutane ne ko aljanu ne ko kuma duwatsu ne ko shuka ne ko menene, abin da ke cikin ruwa da abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa da abin da ke sararin samaniya, Allah maɗaukin sarki shine zai gaje shi. Wa huwa risala al-kafila, ita ce risala wacce take kafila ga dukkan wanda ya aikata. Idan mutum ya yi addinin musulunci nan kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya umarce shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mishi tambari, to ta zama kafil ɗin shi. Muna so Allah maɗaukin sarki ya zama kafil ɗinmu, ko ba haka ba ne? Sa'an nan kuma kafiya, ta wadatar da shi, walwafiya, ta cika, wa Ibrahim alladhi waffa. Saboda haka ta cika komai, baka buƙatan ka kawo wani abu ka shigar da shi, baka buƙatan wani ya kawo maka roman maka.
Ya ce maka ga wata falala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san da wannan falalar ba. Wa'anda ya buga musu tambari ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa, wannan su ma ba su san da wannan abun ba. To duk wanda ya zo da wannan abun ba sai a ce a'a, riƙe kayanka, ba ma buƙata, muna son wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne kawai ya ishe mu. Bi jami'i masalihin nas, ya zo ga dukkan maslaha ta mutane. Wali ma fihi sa'adatuhum fid dunya wal akhirah, kuma wannan shari'a ta zo da dukkan abin da yake na rayuwa na jin daɗin su da farin cikin su da annashuwarsu a nan duniya da kuma gobe kiyama in sun koma ga sarki Allah madaukin sarki. In ka ga mutum bai samu wannan ba, to bai yi ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Dukkan mu nan yan aljanna ne, kuma ba na tunanin akwai wanda zai ki shiga wannan aljanna a cikin mu in Allah ya yarda. Amma wanda ya ki shine wanda ya ki bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ad-dinu alladhi irtadahu lana rabbul izza, shine addinin da Allah madaukin sarki ya yarda da shi. Na'am, shine addinin da Allah madaukin sarki ya yarda da shi jalla wa ala. Saboda haka Allah madaukin sarki yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawm, wannan rana ta Arfa, domin bai Yahude ya zo yana cewa Sayyidina Umar, da mu ne akwai wata sura a cikin alƙur'anin mu. Suna karanta alƙur'ani fa, suna karanta alƙur'ani fiye da yadda muke zato, suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda mu muke karantawa, suna bibiyan karatuttukan da muke yi fiye da yadda mu muke bibiyan nasu, saboda suna da abubuwa, suna da manufa. Ya ce akwai wata aya a cikin wata sura da mu aka saukarwa, da za mu ɗauki wannan rana rana ne ta biki, ranar idi ne, ranar bushasha. Sai na Umar ya mayar mishi da martani ce ni na san lokacin da sura ta sauko, na san a lokacin da ayar ta sauko, a inda ta sauko, ta sauko ne ranar Arfa, ranar idin mu, a kuma filin Arfa, filin da Allah yake wa mala'ika, wato me ake cewa, yake nuna wa mala'ika, mala'iku gaba ɗaya, yake nuna yake alfahari da mu akan mala'iku a wannan rana. Eh, to ai larabci ne, larabcin nake kaucewa. Me yake cewa? Yubahi bihim mala'ika, me za mu fassara shi? Allah yana alfahari da mu ɗin nan da ake gani, mu ɗin nan dai ga mu nan Allah yana wa mala'iku alfahari da mu. Je ka kalle su, me suke nema? Rahama ta Ubangiji. Allah ya ce to dukka an yafe musu. In dai har ka zama abin da Allah yake alfahari da kai, ya kamata kai ma kai alfahari da wannan addinin. So Allah madaukin sarki ya bayyana mana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne muka cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku dukkan ni'ima, ba ni'ima kowace, ɗin nan ni'ima ta Ubangiji Allah ya cika mana ita. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku da addinin musulunci shine addini. Shi sa Allah ya ce inna dina inda Allahil islam. Addini dai bayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wani addini da Allah zai karɓa. Addini a wajen Allah shine musulunci. Don haka wanda duk ya karɓi wani addini ba na addinin musulunci ba, Allah maɗaukin sarki ba zai karɓi wannan addinin a cikin shi ba. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye da wannan. Wala shakka anna ad-din alladhi yuqarriruhu wa yardahu rabbul bashar alladhi khalaqahum wal alimu al khabir bima yasluhum khairun min tilka ad-da'awat wal mubadi' wal nuzum alladhi yad'aha al-insan, zalika al-insan alladhi mahama balaga min si'ati aqlihi fa huwa kama wasafahu rabbul izza fi kitabihi al-karim. Allahu akbar. In dai wannan shine addini, babu shakka wannan shine addinin da Allah ya tabbatar da shi kuma ya yarda da shi. Shine ubangijin da ya halicci dukkan ɗan adam, ya halicce su kuma ya san halayen da suke ciki. Shi yasa Allah madaukin sarki yake ce mana wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi zati sudur. Ko ku faɗa a fili ko ku je ku ɓuya ku yi magana, ba ma haka ba, abin da ke cikin Kama wanda kai baka san shi ba, baka ambata ba, Allah ya san shi. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta shi ya fi sanin menene halittar nan da ya yi. Wanda ya yi wannan abin ɗaukar maganan nan, ya yi shi sai ya haɗa shi da manual, ɗan ƙaramin littafi wanda za ka dinga. Na sha ba da misali, na taɓa so irin wannan ɗin a Saudiya, wani ɗan ƙarami. Wato fa'idar shi, idan ina zaune a nan, in ana meeting a boardroom, in na saka shi a nan zai ɗauki abin da ake a can, kuma awa 30 yake yi. Amma matsalar da na zo sai ban karanta wannan ɗan ƙaramin littafin ba, sai na je na ɗauki wuta sai na saka. Ba na manta, bayan na sa ya yi caji sai na fita. Na kai minti 30 sai na dawo, sai na same shi ya ƙone ya manne. Ko so ɗaya ban yi amfani da shi ba. Sai na yi fargan, to ni ban san wani dajin ba ne. Amma dai na ɗauko manual ɗin bayan abin ya ƙone, sai na je na karanta, sai aka ce in za ka saka shi a caji, ka saka shi a wutan take 110, alhalin wutan mu 220 ce. Sannan minti 5 kawai, kar ya wuce minti 5. Ni kuma na sa shi fiye da awa 1, saboda haka sai ya ƙone. Waye ya jawo wa waye? Ni na jawo kaina, na yi asara. Na sai shi kuma a lokacin a wannan tsada naira dubu, riyal 1,200 na sai shi. Riyal na Saudiya, wanda a yanzu ya kama kamar naira 120,000 kenan. Amma na yi asarar shi. To sai Allah ya halicci wannan halittar, sai ya haɗa shi da manual ɗin shi, shine Alƙur'ani mai girma. Sai ka ce a'a, ai wannan manual ɗin da Allah ya sa ya tsufa, ya daɗe, saboda haka kai ni ne zan shirya wa kaina manual ɗin da zan tafi da shi. Gashi nan Bature ya yi wannan, na zo na saba mishi, na yi asara. To haka ma in ka saba wa Allah maɗaukin sarki, haka za ka yi asara. Gara wannan na samu kuɗin na sake sayan wani, amma waccan asaran ba za ka dawo duniya don ka gyara ba. Saboda haka Allah shi ne ya san maslahanka, kuma shi ne biye da wannan da'awa da ake kira cewa yanzu zamani ya canja, muna zamani ne na technology. Waye ba da technology ne? Allah ne. To saboda haka shi da ya ba da technology din, ai ya san za a zo wannan zamanin. Kuma duk technology mu, mu sani wanda suka wuce a baya sun fi mu technology. Bi dalili guda ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Suratul Fajar, wa zai kawo min ayar? Cikin Suratul Fajar. A wannan gefen, wannan gefen sun yi ta ƙoƙari, wannan gefen ne na ga sun zauna kawai. Dalili guda cikin Suratul Fajar. Wa samudan ladina jabu sakhra bil wad wa fir'auna wa wace ce allati lam yukhlaq mithluha? Ai ba kamar ta ba. Irama zatil imad. Irama wani birni ne da ake kira birnin Irama zatul imad. Tana da ginshiƙai irin wayannan na masallaci haka masu yawa. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Duk duniya ba wani gari da aka yi shi mai kyau irin wannan. Ba technology ba ne yayi. Yanzu in ka je Masar, wannan ginin da yake mai tsayin nan lokacin suna da crane ne? Ba su da crane, amma sun yi shi. So technology ya dangana ne da irin zamanin da kuke. Su zamanin su irin nasu technology daban, zamanin mu kuma irin namu technology daban. Yanzu zamanin da mu muka yi, wannan su Alaramma, lokacin su man Nasiru suna yara. Ai kaga mu technology mu na sa kaya shine kin mu sa takalmi King Lagos high heel. Wando yana fala-fala ko? Eh? Yawwa. To su kuma yanzu technology shine sa wani tsukakken wando ya matsa jiki, ya galgale, an huhuda shi. Haka ne ko? To kaga akwai, ashe zamaninmu da muka yi shine technology, wannan kayan shine kayan bajinta a lokacin da mutum zai ce shi ɗan gaye ne. Su kuma yanzu zamaninsu shine a sa wando ana ganin ɗuwaiwayen mutum a waje, ya sauke wandon shi ƙasa-ƙasa. Wai suna cewa wai ass down ko? To wannan shine ci gaban su. Zamanin ci gaban mu, matan Turawa ma lullubi suke yi.
Ba sa yawo. Sarauniyar Ingila za ka kayanta lokacin da ta zo nan wajen Sardauna, a jike take da kayanta cif, ba inda za ka ga jikinta. Amma na yanzu ci gaban su shine su yawo tsirara, har da sos a hannu a lokacin. To wannan shine Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana, wato addinin nan ya cika, kuma shi ne ya san halittar mu, shi ya san yadda ya halicci insani. Duk lokacin da mutum ya samu kwakwalwarsa ta zama tana da faɗi, duk kwakwalwarsa, duk ɗaukakan da ya samu, ba zai iya sa wa kanshi tsari ba. Shi za ku ga constitution ɗinmu kullum a ciki, a yau ɗin nan da za a ce gobe ko yau da daddare an yi juyin mulki, to wannan kundin da muke gadara da shi ya rushe kenan. Kundin Allah yana rushewa ne? Sannan bayan shekara ɗaya ko biyu idan aka ce an dawo mulkin siyasa, ba za a amfani da wannan ba, sai a ce ko dai a ce to a ɗauko shi a masa kwaskwarima, amma waɗanda za su zo ba za su yadda su ɗauki wannan su yi amfani da shi ba. Kuma kuna gani idan mutum ya hau ya dafa madafan mulki, ya duba akwai a cikin constitution ɗin akwai abin da bai mishi daɗi ba, sai ya ce a zo a sake. Ko ba haka ba ne? Yaushe ka taɓa jin manya-manyan malaman duniya, hafizai gangaren wanda sun san alkur'ani, sun zauna sun yi mitin, yau bari a canja wani abu a cikin alkur'ani? Akwai ran da aka yi? Ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Saboda haka babu wani wanda ya isa ya canja wani abu a cikin alkur'ani mai girma. Saboda haka Allah ya sanya mana ya zama shine dastur ɗinmu. Ina muka tsaya? Ya bayyana mana cewa Allah maɗaukin sarki ya siffanta mutum a cikin alkur'ani mai girma, amma bai kawo mana ba, sai kawo mana kalmomin. Allah maɗaukin sarki ya sanya mutum ya zama zalumun jahulun kaffar. A ina Allah ya ce zalumun? In muka dubi suratul Ahzab, Allah maɗaukin sarki inna aradna amanatan ala al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Amanan nan da aka baiwa ta ibada aka bujuro da ita. Wannan sallolin da muke yi, khams, zakka, azumi, hajji da shauran abubuwa, Allah ya bujuro da shi, ya baiwa dukkan halittu, suka ki karɓa, suka ce in ba za mu iya ba. Dan adam ya ce ku bani, a bani nan ni na karɓa. Saboda me? Saboda mai zaluncin kanshi ne, kuma jahili ne, bai san akibar al'umur ba. Amma mu alkhairi ne gare mu da aka kawo, domin wannan shine zai daga darajar mu ranar tashin alkiyama. Shine muka sha bamban da dabbobi. Mun karɓa. Saboda haka irada waccan da Allah ya dora wa'yancan bayinsa irada kauniya ce, ba shar'iyya ba ce. Amma mu kuma an sa mana irada kauniya da irada shar'iyya. Irada kauniya abin da babu hannunka a ciki, babu ruwanka, babu tsakinka a ciki, ba wani abin da za ka iya yi. Shine kaman me? Kaman bacci. Ba ka isa ba ka ce yanzu nan bari in yi bacci kawai ka kama bacci. Sai dai ka zauna ka jira ka yi ko kana jira bacci ya zo, domin baya hannunka. Kuma baka isa ka ce ni ba zan yi bacci ba. Kana zaunen ba ka yi bacci ba sai a ganka. Jiya na ga an yi postin ɗin waɗansu 'yan majalisu wajen su shida, kowanne ya yi haka yana bacci, saboda bai da baccin baya hannunsa. Saboda haka kaman bayan gida baya hannunka. Ko kai sarki ne, ko kai malami ne, ko kai wane ne, duk kuɗinka. Yanzu da Dangote zai zo ya zauna a nan cikin shi ya kulle, sai dai mun buɗe mishi can. Amma saboda tsananin abun nan, da sarkin da ya fi kowanne iko zai zo nan cikin shi ya murɗe, ba zai ce to dogari ko za a je mun bayan gidan nan. Sai ya tashi ya je. Wannan irada ce kauniya, baka isa ba. Shi yasa ko dai ka bauta Allah da ibada shar'iyya ko kuma ka bauta Allah da ibada kauniya. In ka bauta Allah da ibada shar'iyya kana da lada, amma in ka bauta Allah da ibada kauniya baka da lada. Baka da lada. Domin shari'a ce ta zo da lada. Amma na kawai wannan ko kai ko ka kai shikenan. Baka da hannu a cikin kasancewanka kai bakin mutum ne. Baka da hannu a kasancewanka kai dan Najeriya ne. Baka da hannu a kasancewanka kai dan Kaduna ko dan Zaria ko dan abin nan ko dan wace ƙasa ne, baka da hannu. Saboda haka ba wani wanda zai iya maka gori ya ce dan me kaza ji shi zangwalgwala shi mai tsayi. Wannan ba wanda kai wa gorin shine wanda ya halicce shi. Ji shi dan Ko irin wannan kalmomin manzon Allah ya ce cin nama ne. Na ce na Aisha ta faɗa ko? Ta siffanta haka ta yi, ta ce matan nan taka yar gajera ta zo. Ya ce wallahi kin faɗi kalma da za a sa a ruwan teku da ta dagula sannan kuma ita. To mu yau mutane nawa muke cin naman su? Mutane nawa muke ɓata su da halittar da Allah ya musu? Muna cikin matsala ko? Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana shine wannan malami ya ce zaluman a nan jahula. Anan kuma kalmar da malam ya zo da ita har yanzu in muka duba inda Allah maɗaukin sarki yake cewa lillahi allazi sama'i ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar a cikin surati Ibrahim ko? Allah maɗaukin sarki da ya bayyana mana waɗannan abubuwan duka, Allah ya hore mana kaza, ya hore mana kaza, ya hore mana kaza. Ƙasa dai mun san Allah ya hore ta. Tunda a yau zaka ga mutane irin yadda suke shiga ƙarƙashin ƙasa, a ce ɗan adam ne ya shiga wannan ƙarƙashin ƙasan, ya fito da lu'u-lu'u, ya fito da murjan, ya fito da gwalagwalai, ya fito da abubuwa, zaka sha mamaki. Ashe Allah ya hore maka. In ka shiga ƙarƙashin ruwa ka ga yadda mutane suke rayuwa a ƙarƙashin ruwa, suke fitowa da wasu abubuwa, wannan Allah ya hore mana su. Balantana sararin samaniya, har wata ake zuwa ake shiga ciki. Wannan satellite ɗin da muke gani duka sama ake zuwa, tauraron ɗan adam ko daga sama ake saka ya ɗauko maka komai da komai. Kana abu a nan garin yana ɗauka. Ko wani ofis da na je, da muka je a Turkey, wallahi suka ce mana duk abin da ake a duniya, ofis ne na ƙungiya irin namu. Ya ce duk abin da ake a duniya muna kallo. A jikin bangon su gashi nan duk abin da ake a duniya. Me yasa suka yi wannan? Suka ce idan karisa bala'i ya faɗo a wata ƙasa, kafin labarai ya zo ya gaya mana mu mun gani, mun tada gudunmawa da za a kai musu. Domin ƙungiyar ta gudunmawa ce kawai. Kun a lokacin na ce musu an yi girgizar ƙasa a wata ƙasa da ake kira Haiti. Sai na ce su nuna mana, wallahi sai gashi sun ɗauko wurin, gashi sun nuna mana ga mutane nan ana fito da su a ƙarƙashin ƙasa, ana fito da su a lokacin. Ina ta tafiya da shi mu nuna kaza, sai na ce masa muna so ka nuna mana Sambisa, mu ga ina inda wayancan mutanen suka buya. Sai ya ce wannan siyasa ne, ba za mu shiga cikinta ba. Wallahi abin da ya ce mana kenan, ya ce wannan siyasa ce, ba za mu shiga cikinta ba, ba zan nuna muku ba. To kenan Allah maɗaukin sarki ya hore mana komai. Kuma yanzu in muka ɗauka, yanzu ba ga waya hannunka ba, dan uwanka yana maka yanzu ne ku yi magana da shi, kana kallon shi yana kallon ka. Ba horewa ba ne wannan? Horewa ce ta Allah. Waye ya kawo wannan technology? Allah ne ya kawo. In lokacin ya kusa minti 10 ko? Yawa. Saboda haka, na'am malam.
Ga shi mu littafin mu ya ce mana Allah yana fitar da lu'ulu'i da murja a cikin ruwa.
Na'am.
To mu ga shi mun yi imani da littafin, amma har yau ba a samu mu inda muke fitar da lu'ulu'i ba. Me ya dalili?
Dalili saboda mu al'umma ne ci ma zaune, ba ma son wahala. Duk abin da zai zama akwai wahala to ba ma son shi. Shi sa ko kasuwancin mun ka duba, sha yanzu magani yanzu shine muke bi. Amma kasuwancin da za a sha wahala kafin a samu wani abu ba ma yin shi. To wannan shine kawai dalili. In ka zo makarantunmu, karatuttukanmu, Sheikh Dr. Ahmad Gumi yana cewa dole ne mu fito mu yi fito na fito ta wajen ilimi da wa'yancan mutanen. Ko ba ka ba ne? In an tashi mu za ka same mu dukkan mu ilimin da muke nema wanda za a shekara 4 ne kawai a gama. Amma su sai ka ga mutum ya zama abincin da zai ci ma da wahala, amma sai ilimin da zai shekara 8 ko 10 yana nema, amma in ya dawo kai da ka shekara hudun duk kuɗin da ka samo shi za ka kawo wa. Ko ba ka ba ne? To dole ne ci ma zaune ne mu, al'umma ne na ci ma zaune, kuma addinin mu ya hana mu. Hatta roƙon nan manzon Allah cewa yi wanda ya zo yana roƙon mutane zai zo ran tashin kiyama da ƙwarangwallen fuska, ya cinye duk naman fuskar shi. Amma yanzu waɗansu expert ne wajen roƙo. In wani ya zo nan gurin ya fashe maka da kuka, in kai mai zuciya ne irin ta Malam Nasiru, akwai tausayi, to shi ke ne ka fara cewa mutane a haɗa kuɗi. Amma an ka sami irin tawa zuciyar gangam a ai zai kukan jini wallahi ba zan saurare shi ba. Sai ya gama kukan ce zo mu shiga ɗaki mu maka tambayoyi. Da ka yi tambayoyin ya ga mutum ƙarya yake yi. Shi kenan kawai. Ai ba maganar tausayi. Na?
Haka ne ko? To Allah madaukin sarki ya bayyana mana Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajri fil bahr bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar. Allah ya bayyana mana khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Duk abin nan da Allah ya yi, amma dan adam taurin kai. In banda taurin kai, yaushe za a ce yau ɗin nan kake dan jinjiri a cikin mahaifiyarka, kullum aka haɗu da mahaifinka, yaya iyalai ce a taya mu addu'a, wallahi ta kusa sauka. Ba wanda yake shirka idan matar shi ta kusa sauka, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa koma yake ga Allah, Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya sauke ta lafiya. Ba shirka. Daga ran da ta haihu ta sauka lami lafiya, sai a ce Allah ya gama nashi. Fa idza huwa khasimun mubin. Sai a fara cewa to yanzu a kawo wuri a ɗaura masa a hannu, a ɗaura masa a wuya, a kawo laya, a kawo kaza, a kawo kulumboto, kai hatta bakin tsuntsu.
Ce maganin ta.
Eh, ya ce a samu wannan. Allah shi ba zai iya kare shi ba, ya kare shi a ciki tun yana tsatsanka, ya fito daga tsatsanka ya koma karan garnan mace, ya zauna watannin da aka yi aka halice shi aka gama, baka san yadda yake cin abinci ba, baka san yadda yake numfashi ba, baka san yadda ake jujjuya shi ba. Ya gama, ku duba hikima ta Ubangiji, maimakon da zai fito ta wannan kankanin wuri, ya fito ta kafa, sai Allah ya nuna ainihin ƙwarewarsa, sai ya juya shi a cikin mahaifan, ya fito kuma ta abin da ya fi kowanne ƙarfi, ta ka kan ya buɗa ya fito, ya sauko kuma ya fito lafiya. Amma yanzu wanda ya masa wannan ba zai iya kariya ba, yanzu bakin tsuntsu da wuri shine zai kare mutum. Kaga an koma shirka kenan. Al-insan ai zalumun ne jahulun kuma. Saboda haka malam ya sake bayyana mana cewa shi wannan mutum da Allah ya siffanta shi da jahulun kafar ko wa khasimun mubin, mun faɗi shine yake cewa alam yaral insana anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Nutfa daga ruwan mani, ruwa mai kaman majina, wanda in banda lalacewa in ya zuba maka a hannu sai ka je ka wanke hannu. Na jin ba wanda mani zai zuba mashi hannu ya lashe, sai wanda yake sai matsafa masu shiga abubuwa. So kaga ashe ruwa ne walakantaccen ruwa, amma sai ga mutumin da aka halice shi ya zo yana abin nan. Me husuman da yake yi? Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama. Kaji kai dan adam ne, ka kanka ne fa kawai, amma kuma ka ce ba wanda zai iya tada kasusuwa. Saboda haka wannan husuma ne mutum yake wanda bai da hujja a kai shi. Malam ya sake bayyana mana a ciki wa qatur, wannan mutum ya kasance qaturun ne. Me qaturun? Shine mutumin da ya kasance mai rowa, marowaci. Kuma dan adam haka yake, dan adam ba wanda ya kai shi rowa. Saboda haka ma idan ka tambaye shi yau, ka tambaye shi, idan ya baka yana farin ciki. Gobe idan ka zo, idan bai bata ran shi ba dai zai dan baka. Jibi idan ka zo sai ce to ai karmakallahu, ai abubuwan suna da yawa fa. Gata idan ya hango ka, idan a ofis yake, sai ya ce wa masinja, ka san yadda za ka yi ka kori wannan mutumin kar ya shigo min ofis. Haka ne ko? Saboda ɗan adam kenan yana da rowa na ƙarshe. Shi sa Ibn al-Qayyim a cikin nuniyan shi ko a cikin wata baiti nashi yana bayani cewa wato Allah maɗaukin sarki yana fushi. Me ya farkon baitin? Allahu yaghdibu in tarakta su'alahu wa baniya adama hina yus'alu yaghdibu. Allah yana fushi idan ka bar tambayansa, in baka roki Allah ba yana fushi da kai. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina istakbaru an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Wa iza sa'alaka ibadi anni, sai ya ce fa inni Qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li, ku fara amsa mun tukunna. Amma duk da haka yake cewa idan Allah yana fushi idan ka bar tambayan shi, amma shi kuma ɗan adam a lokacin da kake tambayan shi a lokacin yake fushi. Saboda haka wannan yana da matuƙar mahimmanci. Katur shine mutumin da ya kasance mai yawan wato rowa. Alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Saboda haka waɗanda suke ciyarwa ba sa ciyar da dukkan abin da suke sake hannunsu su yi kyautar shiga daga kai kuka, sa'an nan kuma ba sa ruwa, ba sa dunkule hannunsu, amma baina baina. Wannan ya nuna mana addini yana cikin wato wasdiya, ita ce addini mai kyau. Saboda haka malam ya bayyana mana a ciki har yanzu a cikin siffofin da yake bayyana mana wa halu. Wannan halu yana cikin wato mutum mai razana idan ya samu sharri. Innal insana khuliqa halu'a, iza masa sai aka fassara mana iza masahu sharru jazu'a wa iza masahu alkhair manu'a. Ku duba a cikin mu nan duka. Eh, an kama illal musallin, amma ba ma son zo wurin ne tukunna. Ina son tsaya a nan tukunna dan mu ga halayenmu. Hatta musallun a yanzu ai haka suke cikin sallar ba ta hana su alfasha wal munkar. A yau idan kana kasuwanci ko kana aikin ofis na gwamnati ko kana noma, sai Allah ya bunƙasa maka arziki mai yawa, sai kaga mutum yayi gum, yayi shiru, ba wanda zai sani. Inda zaka zo ka tambayi mutum bayan shekara guda ka ce wallahi na zo ne ina nema a taimaka min ko da bashi ko da wani abu, ce ayya, ai da bare ne ka tambaye ni. A baran kuma ya shiru bai gaya maka ba. Zai ce da bare ne ina cikin ni'ima. Amma da mutum zai samu hasara ta ₦10,000, sai duk duniya sai an ji. Kullum ya je ya zauna, kai, kasuwar nan wallahi ba na kayan ma faɗuwa muka yi. Sharri idan ya zo sai mutum ya ta watsa shi, idan alkhairi ya zo sai mutum ya gum. Haka kuma rayuwar mu take na zamantakewa. Idan wannan malamin muka san cewa malam Awwal alkhairi ya same shi, sai mu juya baki mu gum, ba za mu faɗa ba. Amma idan muka ga sharri ne sai mu taya Alaramma malamin nan fa mai wa'azi fa, ka ji abin da yayi, ka ji haka, an dinga yayata kenan, an dinga faɗa kenan. Wannan shine hali na uku. Amma a ƙarshe sai Allah ce illal musalli, amma sai faɗi sifofin masu sallah ɗin.
Gaskiya ne malam, bana buhu wake tun azumi suka saya suka ɓoye don yayi tsada.
Na'am. Haka.
Sai ya ƙi tsada, akwai wanda a buhu ɗaya yayi asaran 5,000.
Yake cewa wake an saya an ɓoye, amma buhu ɗaya wani ya yi asarar 5,000 saboda ana so ya yi tsada, Allah bai yi tsadan da shi ba. Ina tunanin na'am. To bari mu yi ƙoƙari mu ƙarasa wannan saura ɗan mintuna guda biyu. Ina muka tsaya? Innal insana khuliqa wa mujadil. Sannan kuma mutum akwai jidali ƙwarai da gaske, shi ɗan adam wato akwai jidali. Innal wa kana al insanu aksar shay'in jadala. Ya dinga musu akan abin bai sani ba. Abin da ya sani yayi magana akai, abin da bai sani ba yayi magana akai. An yi magana akan abin da ya sani ya tsoma baki, abin da bai sani ba ma ya tsoma baki. To shine malam yake cewa kuma wa kanud. Kanud shine kafur. Kanud yana daidai da kafur. Shine menene a cikin innal insana khuliqa? A'a, a cikin suratul adiyat. Innal insana lakanud. Innal insana lirabbihi lakanud. Lalle mutum ya kasance mai ainihin jihadi, mai juhudi na ni'ima, wato yana kafircewa ni'ima da Allah madaukin sarki ya mishi. Yana kafirta duk abin da aka yi, baya mantawa, baya godewa Allah. Shi yasa wani mawaki yake cewa kanudun li ni'ama'ir rijali wa man yakun kanudan li ni'ama'ir rijali yub'adu. Mutum ne ya kasance mai butulcewa ni'imar da aka yi masa, kamar mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana su cewa su kafirai ne. Aka tambaye shi a yakfurna billah, ce a yakfurna ashira. Da zaka kyautata wa ɗaya daga cikin su shekara guda kai ta mata hidima, sai ranar nan ta ce maka ga abin da nake so da Allah, wata waya ce ta fito sabuwa, ina so ka saya min. Ka ce a'a wallahi ai abubuwa sun dan tsaya ba zan iya saya ba. Da ta kullace ka ta ce kai ni kam a duniya ma me ka taba min ne. To saboda haka Allah madaukin sarki ya kare mu.
To wannan a nan ina ganin za mu tsaya a wannan wuri. Wa hiya awsafun da'afun wa qusurun, duka wannan sifofi ne na rauni da tawaya. Fala yaliqu bihi an yartaqi an mustawa al-ubudiyya lillahi wa ta'a wal inqiyad lahu. Mutum da ya zama wannan ne sifati, dan me zaka zo ka ce zaka wa mutane doka, ka kafa musu dokokin da za su dinga bi? Kaga ai wato shiga shara ba shanu ne. Allah ya raba gado da kanshi, ya raba mutane, ya ba namiji kaza, ya ba mace kaza, ya ba, ka zo ka ce a Allah ya zalunci. Bayan Allah ya ce fa yusikumullahu fi auladikum, shi yake muku wasiya akan ƴaƴanku, amma ka zo ka ce wai yayi zalunci, saboda haka kai bari ka canja ga yanda za a yi. A nan nake ganin za mu dasa aya, lokaci yayi. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani a cikin abin da za a yi, to ina ganin bismillah.
Algawa ta tambaya ta. Algawa ta.
Ina jin ka malam.
Tambaya watan kamar misalin a halin da ake na tarbiyya, yadda babba watan yaro kare ake wa babba ga hanya, ko kuma ko mallami ko a'a, wata sai mutum ya kabre ka ya wuce, ba laƙewa, ba ina kwana, ba ina yini, duka haka ake. To yanzu ɗayan da aka haifa duk watan su wannan abin wasu sun taso ba san shi ba, amma ana tuna musu wato wanda Allah ya ya gyara sai ya gyara.
To me kake so ka ce? To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yana bayani ne akan wannan tarbiyya da ta lalace da shauransu. To duka irin wannan karatuttuka da wasu su da ake yi shine muke so a dawo da irin wayannan abubuwan. Kaga manzon yanzu muna cewa yaro in ka ya ganka da kaya baya karɓan kayan. To ina tabbatar maka da tijo, kakka bari wani yaro ya karɓi kayanka, in ko ya karɓa ba za ka ga kayan ba. Gara ma ya barka da kayanka. Yawwa, yana karɓa kana tafiya sai ka wuce. Na'am malam. Na'am. Alo. A saurara kaɗan. Ina jin ka. Adamu sabar? Lala, Allah subhanahu wa ta'ala fassara aya, Allah ya fassara mana ayar shi da kanshi. Innal insana khuliqa halu'an. Sai ce wane ne idza massahu sharru jazu'a. Haka ne, baya haƙuri. Da ya sharri ya same shi sai ya tsorata. Shikenan ya gama yawo, yau ya zai yi, me zai ci? A karatuttuka da malam shekaran jiya waccan yayi mana, malam Sunusi Khalil ya dawo da karatun shi. Da ya magana akan maganan rashin haƙuri, ya ce to da wasu sun ɓoye kayayyakinsu suna cewa za a yi, wasu kuma sun ce ba za a yi noma ba, sun hana noman, sai Allah ba a yi noman ba kuma sai Allah ya wadata mutane da abinci. Sai kuma wani ya zo yana cewa to ai ga abincin nan amma kuma ba za a iya mai ba, wai ba za a iya saya ba, babu kuɗi. Ya ce to kai da baka iya saya ba, saboda baka da yaƙini. Ubangijin da ya kawo abincin shi zai ba da kuɗin da za a saya. So mutum ne mai razana idan ya ga aikin sharri ya zo mishi, amma idan alheri ya zo sai ya ɓoye, baya so wani ya sani. In ya ga ana samun alkhairi a wani, duk masu sana'o'in nan bana istisna'i. Idan kai bako ne ka zo za ka yi wannan sana'an ba sa bari. Ba su bari fa sai in ka fi ƙarfin su ka shiga da ƙarfin tsiya, sannan ya ce to zo kuma a gaya maka ƙa'idojin sana'a. Haka suke yi. So kaga insan kenan halu'an, sai dai mai sallah shi bai damu ba, ya san arzikinka na Allah ne, Allah ne yake baka. Saboda haka in ya yi imani da wannan sallar da yake yi, in ka zo sai ya taimaka maka, in alheri ya zo sai ya ce ga alheri, in sharri ya zo ba zai tsorata ba, saboda ya san jarrabawa Allah madaukakin sarki zai jarraba shi. Ina fata an fahimta. Lokaci yayi? To Allah
Alhamdulillah, sallu ala